Kuma mai gayyace ni ya bayyana. A Kaduna da kewaye sun ce aiki ka ne mana. Mu da kai hanta da jini kanmu ba a raba mana.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon shiri mai suna Uba Sani Alheri Ne, shirin da ke kawo muku irin aikace-aikace da mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani ke gudanarwa a karamar hukumar Kajuru, da ma kare muradun gwamnatin ta Sanata Uba Sani, da ma aikace-aikacen shugaban karamar hukumar Kajuru Mr. Dauda Madaki. Shirin da ke zuwa muku a duk ranakun Asabar na kowace mako a gidan rediyon KSMC Kaduna a tashar Kada FM kan mita 94.1 da ƙarfe 9 saura kwata, da kuma ranar Lahadi a tashar Freedom Radio mita 92.9 da ƙarfe 9:30, sai kuma kafar yada labarai ta YCMC Media Kaduna a Facebook da YouTube da misalin ƙarfe 9 na kowace ranar Asabar. Mai girma shugaban karamar hukumar Kajuru Honorable Dauda Madaki shine ya ɗauki nauyin kamuku wannan shiri. Sunana Usman Ibrahim Mahuta, jagoran gabatar da shirin, nake cewa a dakace mu.
A Kaduna kawai Uba Sani dodir. A kowa ya ja da shi za ya yi gwamnati. A shi ne a sama duk makiya na kar. A mai son ya ja da shi a Kaduna ahir.
To a cikin shirin Uba Sani Alheri Ne na wannan mako za ku ji cewa.
Kuma a yau ina so in tabbatar muku cewa ina alfahari da wannan ƙaramar hukuma, saboda tun da muka zo shekara 2 yau ba mu samu matsala ba na addini ko na ƙabilanci. Ba wani matsala tun da muka zo. Wannan abin alfahari ne, kuma wannan ya nuna cewa kuna neman ci gaba ne yanzu.
Ba mu ma zata ma za mu magan abu mai kamanin haka ba. Yawwa, to yanzu da aka samu, gaskiya kowa yana farin ciki.
Mu 'yan media, alhamdulillah, saboda dukkan wanda yake social media ya riga ya san Allah ne gatan shi, Uba Sani ne gatan shi.
Yamma alhamdulillah mun amfana ta fannin kaman motoci, irin keken napep, irin solar system ɗin nan masu CMG da sauransu.
A Kaduna kawai Uba Sani dodir.
Madalla, shirin Uba Sani Alheri Ne a yau zai ɗauko sahunsa ne daga batun ƙaddamar da aikin hanyar kasuwar magani zuwa Wasar a can ƙaramar hukumar Igabi mai tsawon kilomita 15, wanda mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya gudanar. A lokacin bikin ƙaddamar da aikin hanyar da aka kammala, mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya bayyana cewa kasancewarsa shi ma ɗan ƙaramar hukumar Kajuru, ya zama wajibi al'ummar Kajuru su amfana da aikace-aikacensa domin tabbatar da zaman lafiya a wannan yanki.
Wannan ƙaramar hukuma namu na Kajuru Local Government, kuma kamar da chairman ya faɗi, wannan local government ɗin local government ɗina ne, ina so ku sani Kajuru. Kuma ina so in nuna ina alfahari da wannan ƙaramin hukuma, saboda abin da suka ga wannan titi a yau wanda ya kama daga nan tun daga kasuwar magani har zai kai ku Igabi Local Government, ba don wani abu ba, domin zaman lafiya. Zaman lafiya shi ke kawo ci gaba na al'umma. Kuma a yau ina so in tabbatar muku cewa ina alfahari da wannan ƙaramin hukuma, saboda tun da muka zo shekara 2 yau ba mu samu matsala ba na addini ko na ƙabilanci. Ba wani matsala tun da muka zo. Wannan abin alfahari ne, kuma wannan ya nuna cewa kuna neman ci gaba ne yanzu. Ba maganan siyasa, ba maganan addini, ba maganan ƙabilanci, ana maganan ci gaba ne na al'umma. Kuma wannan titi da aka muku yau daga kasuwan magani wanda zai je har ya wuce Rimau, ya je har ya haɗu da Gwaraji a Igabi Local Government, za a wuce ƙananan ƙauyuka guda 48 ne. Kuma ƙauyukan nan, kamar yadda kuka sani, na manoma ne da al'ummarmu talakawa, wanda su ma ya kamata su ji daɗi, su san akwai gwamnati.
Uba Sani farin jakada.
Uba Sani farin jakada.
A yau jama'a sun yi shaida.
Uba Sani farin jakada.
Namu gwamnan san bai da ganda.
Uba Sani farin jakada.
Gaskiya ya riƙe kuma ya tsaida.
Uba Sani farin jakada.
Har ila yau mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce idan har al'ummar karamar hukumar Kajuru suka ci gaba da baiwa gwamnatinsa haɗin kai da goyon baya ta hanyar zaman lafiya, to babu shakka batun samun ababen more rayuwa yanzu ma suka fara gani.
Kuma ina son tabbatar muku wannan gwamnati ne na karkara, na mutanen karkara irin ku.
So amma abin da muke buƙata, a ci gaba da haɗin kai da zaman lafiya. Za mu ci gaba, mu zo mu ci gaba muku da irin wannan tituna kamar da chairman ya faɗi. A tarihin Kajuru ba a taɓa muku ko da kilomita guda 5 ba, ko an taɓa yi? Yau ga kilomita 15, kuma in kuka zauna lafiya za ma ku sami kilomita har 100 in Allah ya yarda, da yardan Allah. A ƙarshe ina so miƙa godiya na ta musamman ga ƙaramin chairman na local government da shi kanshi sarkinmu wanda ya tsaya tsayin daka da haɗin kai, sarakunanmu gaba ɗaya na wannan ƙaramar hukuma sun tashi tsaye, sun haɗa kan al'umma. Yanzu ba a maganan rigima, ana maganan ci gaba ne. Kuma in Allah ya da za mu dawo nan ba da daɗewa ba domin a ci gaba da sa wasu ayyuka a gaba da yardan Allah. A ƙarshe ina muku godiya, duk wanda ya zo wannan wuri Allah mai da shi gidan shi lafiya. Assalamu
Allah ka taimaka wa duk wani mai
An ce kowa da gwaninsa ƙwarai haka take nima ganawa.
Ubangidan fita kunya.
Shi ne ubangidan fita kunya, gwarzo guda da bani shakkar nunawa.
Ubangidan fita.
A yayin da yake jawabin maraba a lokacin bikin kaddamar da aikin hanyar, mai girma shugaban karamar hukumar Kajuru Honorable Dauda Madaki ya ce a cikin shekaru 2 da hawan gwamna Uba Sani shugabancin jihar Kaduna, al'ummar Kajuru sun samu ayyukan ci gaba da dama wanda ba su iya samu ba tun bayan da aka dawo mulkin demokuraɗiyya a Najeriya.
Sir, I am happy.
Ina farin ciki, wannan shine karo na farko a tarihi tun bayan komowar mulkin demokuraɗiyya mutanen Kajuru suka amfana da titi mai tsawon kilomita 15, kuma al'ummomi 19 wannan hanya za ta ratsa.
This is the first time since the advent of democracy in Nigeria that the people of Kajuru are seeing the first road about 15 kilometers. This road covers about 19 communities. Your Excellency, lot of farmer Kajuru Senatorial local government, farmers will be transporting their farm input to the market.
Mai girma gwamna, manoma za su riƙa samun sauƙi wajen kai amfanin gonakinsu zuwa kasuwanni.
We appreciate you.
Ko a yanzu haka, aikin hanyar Fadaman Kororo zuwa Kutura na kan gudana, kuma ɗan kwangilar na aiki mai kyau.
Currently, the Kutura, the Fadama Kororo Kutura Road is under construction. Your Excellency, the contractor is also doing well. I want to beg you that very soon you'll be here to commissioning that road.
Ina da tabbacin cewa nan ba da jimawa ba za ka zo ƙaddamar da wannan hanya.
Then, as for River Trees, there are about five roads, Maraban Afogo to Kalla, Kasuwar Magani to Gefe, about 11.5 kilometer.
Akwai wasu hanyoyi guda biyar, Maraban Afogo zuwa Kalla da Kasuwan Magani zuwa Gefe mai tsawon kilomita 11. Maraban Afogo na da kilomita kusan 18.
Maraban Afogo is 18.5 kilometer. Then other roads.
Saboda haka muna roƙonka mai girma gwamna, wannan shine karan farko da wani gwamna da ya damu da al'ummar Kajuru.
So we want you to come and help us. This is the first time we are having a governor that cares for the people of Kajuru. Anywhere I stand, I am proud that, sir, you are my father.
A ko'ina nake ina alfahari cewa kai uba ne a gare ni, kai jika ne ma, ba ma zan ce ɗa ba.
I am my grandson. I'm not even your son, but a grandson. Sir, please adopt me.
Saboda haka mai girma gwamna, muna roƙonka kuma muna addu'a kafin wa'adin gwamnatin ka a shekarar 2031 za ka samu fili a Kajuru ka kuma gina gida a Kajuru ka kuma zauna.
I pray that before the end of your tenure in 2031, by the special grace of God, you are going to have a land in Kajuru. You are going to build a house in Kajuru. Sir, you live in Kajuru. You were in Kajuru.
Ina fatan ba za ka manta da Kajuru ba.
I pray that you will not forget Kajuru. And I know you are not going to forget Kajuru.
Muna godiya.
Thank you because of one of time.
Aka juri gaskiya ce kuma bi ta kainuwa. Dauda Madaki muke so kuma bi shi ɗan ƙwarai, na gari mu je na kowa baka zo da yaudara ba.
Shi kuwa mai martaba sarkin Kajuru Alhaji Alhassan Adamu, wanda ya yi jawabi a madadin shi da mai martaba Agon Kufana Mr. Titus Dauda, ya yaba wa mai girma gwamna Uba Sani bisa wannan gagarumin aiki.
Gaskiya wannan gwamna muna maka godiya, Allah ya saka maka da alheri. Allah ya maka albarka, Allah ya saka gama lafiya. Abubuwan da kake mana wannan jiha, Allah ya ƙara ƙarfafa maka gwiwa. Allah ya ƙara ƙarfafa maka gwiwa. Mu kuma jama'a al'umman wannan ƙaramin hukuma duka mu ba wannan gwamnati cikakken haɗin kai da goyon baya domin ya ji daɗin yi mana aiki yadda ya kamata. Babu shakka al'umman wannan ƙaramin hukuma mun gani a ƙasa, domin ga ayyuka na birjik, wannan buɗewar masu ne, domin akwai hanyoyi da yawa wanda ana nan ana aiki su a yanzu haka wanda ba a ƙarasa ba, kuma mun tabbatar da cewa an ƙarasa, za a ci gaba da buɗewa kamar yadda ake haka. Muna godiya gare ka, Allah ya saka maka da alheri.
Ga shago kyakkyawan gwamna Uba Sani.
Su ma wasu daga cikin al'ummar yankin ga abin da suke cewa akan wannan ci gaba da suka samu.
Sunana Tina Joseph daga nan kasuwar magani bayan kasuwa. To gaskiya mun sai dai mu ce kawai mun gode Allah. Tunda komiya dai akwai canji kuma akwai cin gaba. Ba mu ma zata ma za mu ma gan abu mai kamanin haka ba. Yawwa, to yanzu da aka samu gaskiya kowa yana farin ciki. Kowa yana ƙoƙarin ya buɗe business kusa da hanyar saboda An dai san cin gaba ya zo kenan, mutane su dinga bin hanyoyin da sauransu.
Sunana Nelson Joshua, mazaunin Kajuru Local Government. Gaskiya wannan aikin da governor na Kaduna State, wato Dr. Uba Sani, ya yi ma mutanen Kajuru Local Government, gaskiya abun alfahari ne kuma abun a zuwa gani ne. Da tsawon lokaci Kajuru Local Government suna ta neman irin wannan development, wannan cin gaban. Allah ya sa sai a lokacin Uba Sani aka samu wannan hanyar, kuma da kake gani ya linking ƙauyuka da yawa a Kajuru Local Government, wanda zai taimaka wurin fitar da tattalin arziki da aka samu ta amfanin gona da kuma linking wurare daban-daban. Kuma wannan hanyar zai ƙara taimaka wurin fighting insecurity da yake affecting Kajuru Local Government, wato quick response. Don wani lokaci zaka gan an samu issue na insecurity, hanya da za a samu aje a samu masauki babu, amma kaga wannan hanyar ya linking kauyuka da yawa. Ta dalilin haka zai sa a samu saukin wannan abubuwan.
Yake kishin al'ummar
Uba Sani farin jakada.
Ga gwamna garkuwanmu.
Uba Sani farin jakada.
Mai maza mai mata gwanin.
Uba Sani farin jakada.
Kayi taka kuma kayi tamu.
Uba Sani farin jakada.
A yayin da Suleiman Umar, ɗaya daga cikin 'yan social media na gwamna Uba Sani, ya shigo cikin shirin Uba Sani Alheri Ne, inda yake jaddada irin alheri da suka samu a gwamnatin Uba Sani.
A gaskiya muna godiya ga Allah da zuwan kuma gwamna Uba Sani. Tun daga sanata akwai ayyuka na ci gaba kyawawa da aka yi su tun yana sanata, wanda har zuwan shi gwamna ya ci gaba da yin su. Musamman zuwansa gwamnan nan mun ga ayyuka na ban mamaki na daban-daban, musamman abin da ya shafi fannin ilimi, fannin lafiya, gyare-gyaren asibiti, gyare-gyaren makarantu, titika, wanda duk mun ji mun gani mun shaida. Eh, mu 'yan media alhamdulillah, saboda dukkan wanda yake social media ya riga ya san Allah ne gatan shi, Uba Sani ne gatan shi. Musamman yanzu a matsayinsa na gwamna akwai tallafi kala-kala wanda mu mun gani mun shaida, kuma gwamna ya samu mun amfana. Sannan akwai abinci da ake ba mu ko da yaushe, akwai kuɗaɗe da ake ba mu kyaututtuka, akwai hajji wanda ko shekaran da ya wuce wasu daga cikin mu an ɗibe su an kai su Saudiya. Daɗin daɗawa, abin da ya fi komai burgewa shine wannan appointment da muka ga gwamna ya kira mu da azumi, mun zauna da shi, an sha ruwa, an ma kowa 19 na alkhairi, aka kuma mana alkawarin a kowane ƙaramin hukuma za a taimaki 'yan social media a ba su appointment, kuma mun ji mun gani a matsayin shi na gwamna ya faɗa ya cika.
Jama'ar Kaduna mu birni har zuwa ƙauye.
Uba Sani bulldozer.
Muna yabawa da gwamna babu tawaye.
Kwana yake aiki.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar ma'aikatan motocin sufuri na NURTW reshen kasuwar magani, Awwal Alhassan, ya ce ba abin da za su ce da wannan gwamnati ta Sanata Uba Sani a Kajuru sai alheri.
Alhamdulillahi, a mataki na shugabancin mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani, ƙungiyar mu alhamdulillah mun amfana ta fannin kaman motoci irin keken napep, irin solar system ɗin nan masu CNG da sauransu. So sannan kuma ta fannin tsaro nan ma alhamdulillah an samu ci gaba mai amfani sosai. Saboda haka muna masa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara kare mana shi kuma ya maimaita mana a shekara ta 2027. Alhamdulillah, shugaban karamar hukuma tun da aka rantsar da shi, gaskiya Honorable Dauda Madaki da mataimakinsa Honorable Baban Goma Muharram, gaskiya suna ƙoƙari sosai, especially ɓangaren tsaro, domin in babu tsaro komai tsayawa zai yi. An shiga nan wani ƙauye ana ce mai kaso, ana yin sulhu da yan ta'addan nan, kuma sun ba da goyon baya sosai, kuma ana samun ci gaba sosai na zaman lafiya a karamar hukumar Kajuru. Insha Allah muna sa rai za mu yi noma ba tare da samun tangarɗa kamar yadda aka samu a shekarun baya ba. Saboda haka Honorable Dauda Madaki muna masa godiya, Allah ya ƙara dafa masa tare da sauran cabinet ɗinsa gaba ɗaya.
A Kaduna kawai Uba Sani dodar. A kowa ya ja da shi za ya yi gwamnar. A shi ne a sama duk makiya na kar. A mai son ya ja da shi a Kaduna ahir.
To masu sauraron mu, da haka shirin Uba Sani Alheri Ne na wannan mako ya kammala, sai kuma a sake tarawa a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu domin sake sauraron wani sabon shirin na Uba Sani Alheri Ne kan aikace-aikacen gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani da kuma Honorable Dauda Madaki. Sunana Usman Ibrahim Mahuta da na gabatar nake cewa mu kasance a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.